من الحضرة الأحدية، وجعله سرا مكنونا مطلسما في الحضرة الواحدية. حمدا لمن تقدس في الحضرة الهاهوتية، المتجلي بصفاته في الحضرة اللاهوتية، وبأسراره في الحضرة الجبروتية، وبأنواره في الحضرة الملكوتية، وبالأشباه والصور المتشكلات في الحضرة الناسوتية. والصلاة والسلام على معدن رحمة الرحمانية سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه جميع الحقيقية والحقية، من خصه الله تعالى بالعبادة الذاتية، الحجاب الأعظم بين العباد الحضرة القدسية، والرواة الأكبر عن صاحب الحتمية والكتمية مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني سيد الطائفة التجانية، وعن خليفته وسيره صاحب القربانية والفردانية مولانا الشيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم إنياس الكولخي. أما بعد، bayan godiya ga Allah da salati ga shugaban halittar Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah bai kamar sa ba kuma ya yi alkawari ba zai yi ba. Shi yasa Allah yake faɗa a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Da Allah ya ambaci kansa da Rabbul Alamin, shine ubangijin talikai, sai ya ce manzon Allah shi kuma shine rahama ga dukkan halitta. Shi yasa duk abin da yake damu mu, manzon Allah yana nan tsaye akan mu. Manzon Allah ya fi mu san kanmu, kamar yadda Allah ya fi mu san kanmu. Allah ya ce: "Wala taqtulu anfusakum", kada ku kashe kawunan. Shi Ibrahim ya yi magana mai tsawo a nan a cikin tafsirinsa. In ka duba daidai wannan ayar, ya ce Allah ya ce ku kashe kawunan, in ku kashe kanku zai sa ku a wuta, zai yi muku kaza, zai yi muku kaza. Kaga kenan ya fi ka san kanka. Ko za ka kashe kanka saboda wata damuwa ko na ba, Allah ya ce ka kashe, in ka kashe zai sa ka a wuta. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu san kanmu. Shi yasa abin da bamu tuna shi kuma manzon Allah ya tuna shi. Wata rana manzon Allah yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali. Allah ya aiko mala'ika Jibril, ya ce: "Ka je ka tambayi masoyi na Annabi Muhammad me yake damunsa." Da mala'ika Jibril ya zo tambayi manzon Allah, manzon Allah bai faɗi buƙatarsa ba. Me manzon Allah ya ce? Shi: "Ummati, ummati, ummati." Ka gaya ma Allah al'ummata. Ka gaya ma Allah Jibrilu, ina tausayin al'ummata. Ka gaya ma Allah Jibrilu, al'ummata musamman na ƙarshen zamani akwai matsaloli da yawa. A gaya ma Allah wannan abun shi ke damu. Mala'ika Jibril ya je gaya ma Allah, ya ce manzon Allah ya ce al'ummarsa ne damuwarsa. Allah ya ce ka je ka tambaye shi al'ummarsa ma'abuta la ilaha illallah ko ba su ba. Mala'ika Jibril ya zo tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce ka je ka gaya ma Allah ma'abuta la ilaha illallah. Allah ya ce Jibril, ka je ka nuna wa manzon Allah ma'abuta la ilaha illallah a cikin kaburburansu, ya gansu don hankalinsa ya kwanta. Mala'ika Jibril ya ɗauki manzon Allah suka tafi wannan makabartar ta Baki'a. Mu da muka je Allah ya ta maimaita muna, wanda ba su je ba Allah ya kai su. Mala'ika Jibril ya sa fukafukinsa ya bigi wani kabari, kabarin ya keci, wani mutum ya fito yana kamshi, yana haske, wane wata daren 10. Da ka gan shi ka san yana cikin ni'ima, ba sai an gaya maka ba. Yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya ce Allah ya ce nuna ma ma'abuta la ilaha illallah haka suke cikin kaburburansu har ila yawmin qiyamah. Sannan kafin ma su shiga aljanna suna cikin ni'ima. Sai ya sa ɗayan fukafukin sai ya bugi wani kabari, kabarin ya buɗe, wani mutum ya fito fuskar sa baki irin tana ci da wuta, yana cikin musiba da ka gani ba sai an gaya maka ba. Ya ce wannan su ne wanda ba su taɓa cewa la ilaha illallah. Manzon Allah ya koma gida. Me ya kamata manzon Allah ya yi? Sai ya ƙara damuwa. Allah ya sake aiko Jibril. Me ya kuma damar mun da masoyina, me ke faruwa? Mala'ika Jibril ya tafi zo tambayi manzon Allah. Manzon Allah ya sake cewa ummati, ummati, ummati. Ma'ana su ma wannan ya tausaya musu. Ai Allah cewa ya alam, halitta duka, kowa da komai. Saboda haka ya je gaya ma Allah.
Allah ya ce mala'ika Jibrilu, na gane abin da yake nufi, je ka yi masa bushara daga ni Allah, ka ce na ce masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ya ce ka je ka gaya masa ranar tashin kiyama zan ba shi ceto, zan ba shi ceto, zan ba shi ceto, har sai ya ce ceto ya isa, ya gamsu, ya aminta, a bari haka ne. Mala'ika Jibril ya zo gaya wa manzon Allah. A nan ne manzon Allah ya yi murmushi sai da aka ga shiryarsa. Allah ya nuna mana wannan murmushi ko a mafarki. Manzon Allah ya ce to lallai alhamdulillah, in dai Allah zai bani ceto ranar tashin kiyama sai na ceci al'ummata, na ceci al'ummata, na ceci al'ummata, har ƴan wuta ma sai na cece su. Shi yasa in ka duba sai Buhari za ga manzon Allah zai ceto kafin hisabi, manzon Allah zai ceto bayan hisabi, manzon Allah zai bi dan wuta a cikin wuta, manzon Allah zai cece su. Shi yasa sai ga manzon Allah yana taimaka waliyai da sahabbansa zamana. Ai duk yana cikin wannan. In ka duba cewa cikin yana cewa cikin haƙƙin Shehu Tijjani, fa ƙarnu guda fa an baka 80 shekarun ranka, daɗin 20 a bayanka, ashe ina yi roƙonka ka sa ni cikin su wani. Manzo Allah wata rana ya zo Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya yi zamani da kai, ya haɗa numfashi da kai, ruwa ta sha, ɗan aljanna. Duk wanda ya yi zamani da kai ɗan aljanna ne. To shekarun Shehu Tijjani nawa? 80. Sai manzo Allah ya ce shekara 80 za ka yi jika na, na ƙara 20 bayan ka wuce, ya zama ƙarni guda shekara 100. Duk wanda ya zo a cikin wannan shekara 100 ɗan aljanna ne. Yana daga cikin wannan ceton da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin mu zo ya nuna damuwa da tausaya muna. Allah ya ce ga ƴan masu cewa la ilaha illallah ga matsayinsu, bai isa ba sai da Allah ya ce zai ba shi ceto har sai ya ce ya isa. Manzo Allah ya ce sai ko na cece al'umma gaba ɗaya. In kana so ka ga wannan maganan, ka je tafsirin Shehu Ibrahim ƙarƙashin wannan ayar ta wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, za ka samu wannan magana da na faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi komai, babu abin da Allah bai ba wa manzon Allah ba. Shi yasa in manzon Allah ya ɗebi tsakon kwani ya watsa cikin kafirai, sai Allah ya ce ba kai ka watsa ba, ni ne Allah na watsa. Sai Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wannan tsakon kwani da kai watsi da shi a cikin kafirai ba kai ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ba, ni ne Allah da kaina. Idan aka yi bai'atu Ridwan, sai Allah ya ce innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce wanda suke mubaya'a da kai a ƙarƙashin itaciyar nan ba da kai suke mubaya'a ba, da ni ne Allah suka yi, inji Allah. Hannunka da ka dora saman nasu ba naka ba ne, inji Allah, yadullahi, hannuna ne ni Allah, fawqa aydihim, a saman hannayensu. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yayi Allah zai ce ni na yi. Wa yake umarni da hani? Allah. Amma sai da ba manzon Allah ya ce ma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓa, ku riƙe, ku yi tayi, abin da ya hane ku da shi ku bari. Shi yasa wani ya zo wajen Abdullahi Ibn Umar ya ce mun ga kaza cikin Qur'ani, manzon Allah ya ce mu yi, muna ta yi, ba mu ga kaza ba kuma manzon Allah ya ce mu yi. Sai ce ku da kunnen ka ji wata magana da zan gaya maka. Sai ce inna Allah azza wa jalla ba'atha ilaina Muhammadan la na'lamu shay'an inna ma naf'alu kama ra'aynahu yaf'al. Yace Allah ya aiko mu da manzon Allah, ba mu san komai ba, ba mu iya komai ba, hasali ma Allah ba mu san shi ba, shi ya san shi. Sai to ashe ba mu duk abin da ya aikata kawai mu aikata, in ya ce mu yi mu yi, in ya ce mu bari mu bari. To sai ga Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya umarce ku da shi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. A wata aya Allah ya ce man yuti rasula faqad ata Allah. Ma'ana kar ka zo ka ce ai ni masoyin Allah ne, na bi Allah, na bi Qur'ani, baka bi Annabi Muhammadu ba, babu ruwan Allah da kai. Sai yanke ba kowa hanzari, ya ce ƙofa ta shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu shine hakikanin wanda ya bi Allah. A wata aya Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Matukar kuna son Allah, wajibi ne, sharadi ne ku so ku bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zamani ya zo ya gurɓace, wasu na cewa manzon Allah wai irin su ne, wal iyazu billahi. In manzon Allah irin ka ne, Ka ajiye mai addininsa, ka je ka karɓo naka a wajen Allah. Duk wanda za ka jira sai ya karɓo ya kawo maka ya fi ka. Haka ne ko ba haka ba? Wanda zai je wajen shugaban kasa ya samo kuɗi ya kawo maka bai fi ka ba? In kana iyawa kai wajen shugaban kasa, in baka iya zuwa ku ya fi ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake da idanun da yake ganin Allah da su. Shi yasa a cikin idan manzon Allah akwai wani jajaja kamar tafiyar tururuwa. Malamai suka ce magana isu ne na ganin Allah. Duk halittar Allah babu mai iya ganin Allah in ba manzon Allah ba. Annabi Musa da ya ce zai ga Allah, mai Allah ya ce mai lan tarani, lan yasa ba malam ba, ba za ka taɓa gani na ba. Ƙarshe ya ga Allah? Bai gan shi ba. Dan Allah ya ce in dutse ya tabbata a wajensa da sannu za ka gani, in ko ya ga tattake ba za ka gani ba. Dutsen ya da gargaje ko bai da gargaje ba? Ya da gargaje. Ga Annabi Musa yi su ma yi bai ga Allah ba. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Mi'raji, ya tafi ya ga Allah, ya samu Annabi Musa a sama ta biyar. Annabi Musa ya ce me aka baka? Ya ce Allah ya bani salloli guda 50. Ya ce kai, sallah 50 ta yi ba da yawa, al'umma ta tafi naka ƙarfi, ta fi naka juriya, amma sallar da aka ba mu bai kai haka kuma an kasa. Ka je ka nemi raguwa. Ya je wajen Allah aka rage biyar, ya kuma dawowa, Annabi Musa mai da shi a ragu, aka rage biyar, ya kuma komawa, har sai da sallah ya zama sauran biyar. Allah ya ce wannan biyar ɗin da na bambaka suna matsayin 50 ɗin farko. Annabi Musa ya nemi ya mayar da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu kam na ji kunya Allah ya ce biyar ɗin suna matsayin 50, zan je ko ni kaɗai ne zan. Manzon Allah ya dawo. Malamai suka ce shi Annabi Musa ba wai sallan yake so a rage ba, a'a, tajalli na haske da manzon Allah yake ɗibowa na ganin Allah. In Annabi Musa ya haɗa ido da shi sai ya ɗibi caji, sai ya ɗibi haske, sai ya samu ƙarfi, sai ya samu tare. To da zai ta komawa so miliyan zai ta komawa da shi yana bayan da shi. Dan me? Dan ya dinga ganin wannan hasken na zatin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne, wa Ahmad sirrin zati, zati sirrin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sirrin Allah ne, Allah sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu abin da za mu yi sai mu so shi, ba abin da za mu yi sai mu yi miƙa wuya. Soyayya ita ce mafi tafi komai. Duk abin da za ka yi, soyayya ta fi komai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da shi da Sayyidi Umar, sai ya laƙame Umar haka kaman aboki da aboki. Sayyidi Umar ya ji daɗi, yanzu manzon Allah ne ya laƙame shi haka. Sai ya yi santi, ce ya Rasulullahi, ina ƙaunarka. Manzon Allah ya ce Umar, na san kana so na. Ya ce ya Rasulullahi, san ba kaɗan ba, ina son ka fiye da matana, fiye da ƴaƴana, fiye da dukiyata, fiye da hatta yana son ka fiye da ƴaƴa da mata da dukiya. Sai toge ce sai raina da ke tsakanin haka na. Manzo Allah ya ce Umar, har yanzu imanin ka bai cika ba, sai ka so ni fiye da mata da ƴaƴa da komai, hatta da rayuwarka da take tsakanin hakarkarinka. Sannan sai ni Umar ya ce ya Rasulullah, numfasa wannan da na yi, wallahi na yi usuli, na fi son ka fiye da mata da ƴaƴa da dukiya da komai, hatta da rayuwata da ke tsakanin hakarkari na. Sannan manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu imanin ka ya cika, yanzu imanin ka ya cika, yanzu imanin ka ya cika. Manzon Allah ya ce ɗan ba zai zama mai imani ba sai ya so ni fiye da ɗansa da mahaifinsa da mutane baki ɗaya, a wata ruwaya. Saboda haka kakka tashi dan baka da kuɗin cefane ka dinga damuwa. Kakka tashi ko baka da lafiya ko iyalinka ba lafiya ka dinga damuwa. Abin da za ka fi damuwa a kansa ka farka, ka lalubi zuciyarka, shin akwai abin da ya kai mata manzon Allah? Da ka ji akwai abin da ya kai manzon Allah zuciyarka, to akwai matsala. A nan matsalar take. In ka ji ka fi son manzon Allah fiye da komai, to a wannan rana ka fi kowa samun babban rabo. Shi yasa shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu soyayyarsa da manzon Allah ba karama bace. Yana cewa walaiti ya kasibdaini idilaini fawqahu walaiti ya kasiddiqi laiti ka Ja'far. Shi Ibrahim ce kai, ina ma ni ne Imamu Al-Hasan da Husaini, jikokin manzon Allah, sun ji daɗi. In bai samu ba, ina ma a ce ni ne sai dai Abubakar As-Siddiq, In bai samu ba, ina ma a ce ni ne Sayyidi Ja'far. In bai samu ba, ina ma a ce ni ne kofin da Annabi ke shan ruwa. In bai samu ba, ina ma a ce ni ne asuwakin manzon Allah. In bai samu ba, ina ma a ce ni ne ruwan da Annabi zai sha, ya sha, ya shanye ni huta. In wannan bai samu ba, ina ma a ce ni ne turbata na Ali, ƙasar da takalmin Annabi ya taka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da san Annabi ake wuce kowa. Waye shugaban sahabbai? Yadda Abubakar. To ai manzo Allah ya gaya mana abin da ya sa fi kowa. Wata rana za a tafi yaƙi, manzo Allah ya ce wa sahabbai kowa ya kawo gudunmawa domin a taimaki addinin Allah. Sai di Umar dama shine na 40 a musulunci, sai da mutum 39 suka musulunta, sannan sai di Umar ya musulunta. Haka ne? To da ya zo, saboda himmarsa sai ya yi alkawari wa kansa sai ya wuce kowa a cikin sahabbai, har Abubakar. Allah ku ba shi sa'a, ya wuce wannan, ya wuce wannan, ya wuce wannan, sai da ya kai kan sai da Abubakar ya sa mai bai ma san ana yi ba. Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, abun bai yiwu ba. Ya kwata sa'a, ba wai haka kawai sallama sai ba. Ya ce wata rana, zan faɗi kaɗan, babu lokaci kuma jikina babu daɗi. Wata rana da ya shiga musulunci ya wuce kowa sauran Abubakar, shi ma bai bar shi ba, kuma ba faɗa yake ba, aiki ake yi sai aiki ya nuna. Ba wannan zamani namu na cika baki ba, a'a, aiki tukuru sahabbai su. Saboda haka sai ya yi aiki tukuru, kuma ba cewa yake zan wuce ka ba, a'a, kai za ka ga wane ya fi ni himma sai ka ba shi, shi ma na gaba wane ya fi ni himma sai ba yanzu ba da mai himma ake ƙoƙari a taki. A'a, su sahabbai da an ga himma ka sai a tura ka gaba, da an ga himma ka sai a tura ka gaba, ba ƙoƙari ake a taki ka a murƙushe ka ba. To haka sai ya Umar sai wata ya ce Abubakar ba insha Allah in dai ƙoƙari da imani da himma sai na shiga gabansa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, Allah da manzon Allah suna son mai kula da tsofaffi. Akwai wata tsohuwa ba ta da lafiya kuma ba ta da 'ya'ya, tana wahala, ina so a dinga kula da ita. Sai Umar a zuciyarsa ya ce insha Allah wannan alkhairi ni zan kwashe shi. Bai gaya mu kowa ba. Saboda haka bayan ya je gida, in yana fitowa sallah asuba ƙarfe 5, sai ya fito ƙarfe 3. Dan me? Dan ya yi mata hidima ya je masallaci. Ko da ya zo wajenta ya same ta duk abin da ake buƙata an yi mata. Ya ce gobe zan yi sammako fiye da yau. Ya sake yin sammako, ya same ta a cikin kula fiye da ta jiya. Sai ce wannan ina ganin ba mutum ba ne, mala'ika. Saboda haka bayan an gama sallar isha'i sai ya koma gefe can bayan wata bishiya, sai ya tsaya yana hangen wajen ya ga menene. Can mintota sai ya hangi sai ya Abubakar ya ɗauko wannan, ya riko wannan, ya goyo wannan, ya duba gabas da yamma ba mai kallonsa, sai ya shiga ya gyara ta, ya ba ta abinci, ya ba ta abin sha, ya gyara shimfiɗa, ya yi sa turare, ya yi komai, sai ya wuce. Sai di Umar bai bari ya gan shi ba, sai di Umar ya fashe da kuka. Shi kai Abubakar da ya fi ni, anya ba zan sallama ba, zuciyar mazan ƙarfi ga zuciya. Sai ya ce amma Allah ya ce wanda zai na jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yau da gobe bata ba komai ba. Saboda haka ya ci gaba da himma. Wata rana manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa za mu yi mitin yau da wani da wani da wani da wani a gidan Sayyidi Abubakar. Sayyidi Abubakar ya fashe da kuka, shi ya Rasulullahi wane ni ka taka kafar ka mai albarka ka je gidana a bari mu zauna ne ayi. Manzon ce haɗi ne umarni. Aka je aka yi mitin har dare ya tura. Manzon sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da sahabbansa, za a raka manzon Allah gida. Sai aka ji karatun Qur'ani na tashi, sai manzon Allah ya tsaya. Akwai mai wucewa? Kowa sai ya tsaya. Mai karatun Qur'ani na kiyamul layli yake, ya karanta Fatiha da sura, ya yi ruku'i, ya yi sujada. Ya kuma tashi ya karanta Fatiha da sura, ya je ruku'i. Manzon Allah ya ce Abdullahi dan Mas'ud idan ya sallame ya gamu zai zo wajen mu, za mu yanke mai kiyamul layli da yake. Amma kun ji da dan Mas'ud yake karatu? Manzon Allah ya ce, suka ce eh. Manzon Allah ya ce yadda dan Mas'ud yake karanta Qur'ani Haka Allah ya sauka mun da shi. Sai ji Umar ya tsuma, ya tsuma, ya tsuma, ya ce insha Allah zan yi sammako in zo ko ladan bushara a samu. Saboda haka bai bacci ba, yana jiran lokacin sallah ya rage lokaci sai ya je wajensa. Ko da ya tafi ya samu dan Mas'ud ya gama kiyamun laili, yana jiran lokacin fitarsa masallaci. Sai ji Umar, lafiya? Ya ce ai wani bushara ya maka shi. Ya ce kayan arziki, jiya mun zo cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana karatu Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar masa. Ya ce shi yasa na zo ko ladan bushara in samu. Sai ya fita da musu sai dariya, sai ce na gode, amma ɗazu ɗazu Abubakar ya tashi nan ne, nan yadda kake zaune nan ya bari a nan ya kece da kuka. Dan Masaudi bai san kukan me ake ba. Sai di Umar da magana da zuciyarsa, wai shin wanda ban Allah ce ba zan bar shi ba? Amma zuciyar ƙarfi ne da ita ce, amma Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yau da gobe bata bar komai ba, insha Allah sai na sa shi a baya. To abubuwan na da yawa da ya faru tsakanin su, amma na ƙarshe wata rana ba za Allah ya taka sahabbai ce za mu tafi yaƙi, kowa ya kawo gudunmawarsa domin taimakon addinin Allah. Sai ya ji Umar a zuciyarsa bai gaya ma kowa ba, ya ce ga rana ta, zan yi abin da Abubakar ba zai yi. Kowa ya kawo gudunmawa. Manzon Allah ya bi layi, wane mai ka bayar? Ya ce kaza. Wane kaifa? Ya ce kaza. Shi yasa wasu zawuyoyi in za a hidima sai a ce wane ya bada kaza. Na ga har kaula a suna yi kaula, sai a ce wane ya bada kaza, wane ya bada kaza. Zawuya so bakwai ta ma tana yi. To ai daga manzon Allah, wane mai ka bayar kaza, wane kaza. Aka zo kan sai Umar, sai da ya gyara zama, ya gyara murya, dan ya san yayi ƙoƙari. Ya Rasulullahi, bana abun ba dama, duk abun da na mallaka a duniya na hada a waje ɗaya, na raba kashi biyu, na ba wa Allah da manzon Allah kashi ɗaya, ni kuma na ajiye kashi ɗaya dan lalura yau da gobe. Manzon Allah ya ce Umar kai ƙoƙari. Ina Abubakar? Yana can ya rakuɗe, ko motsi baya yi, dan gani yake bai ƙoƙari ba. Manzon Allah ya ce Abubakar kaifa da yabun afuwa. Manzon Allah ya ce umurni na baka. Sai ya Abubakar ya ce ya Rasulullah, duk abin da na mallaka a duniya da na iyali na, daidai da buta alwala ban bata a gidana ba, na Allah da manzon Allah. Allah ya ce kai Abubakar za ka tafi yaƙi, ka kwashe komai da na iyali ka ba wa Allah da manzon Allah, me ka bar wa iyalinka? Ya ce na bar musu Allah da manzon Allah. A nan manzon Allah ya bashi wannan tuta ta girma. Manzon Allah ya ce sai dai Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba, bai fi ku da yawan azumi ba, bai fi ku da yawan zakka ba, bai fi ku da yawan hajji ba, bai fi ku da wani abu ba sai soyayya ta ni Annabi Muhammadu da ta yi masa katutu a cikin zuciyarsa, ta cika zuciyar ba masu katsinke. Ashe da san manzon Allah ake wucewa. Siffofi huɗu da Allah ya kawo a farkon suratul Baqara, in ka duba tafsirin shi Ibrahim ya ce na sahabban nan na manzon Allah ne guda. Ya ce Allah ya ce ce da Allah ya ce hudan lil muttaqina, siffar tsoron Allah ta sayyidi Abubakar. Alladhina yu'minuna bil ghaib, siffar imani shi Ibrahim ya ce sayyidi Umar. Wa yuqimuna salata, siffar tsaye da sallah ta sayyidi Usman ce. Shi sayyidi Usman da Alqur'ani ke kiyamu layli, da Alqur'ani ke kiyamu layli, kafin alfajir da ke tura sauƙi. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, siffar sayyidi Ali ce. Yasa duk inda kaga ciyarwa da wa ake hada ta? Imamu Ali. Sai Imamu Ali wa yuqimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya, siffa sayyidi Ali ce. Shine ya je kwadago, yayi aikin ƙarfi, ya samu dirhami, ya ba da ɗaya da daddare, ya ba da ɗaya dirhami huɗu, ya ba da ɗaya da daddare, ya ba da ɗaya da rana, ya ba da ɗaya a bayyane, ya ba da ɗaya a ɓoye. Shi ya zauna bai da kusisi, ya ce ban san wanda Allah yake so a cikin.
To kowa dai wanda yake so na yi. To in ka ga mai gaba ɗaya kowa da siffarsa, kuma a kowa yanzu ka ɗauko ɓangaren sallah, duk su sallama wa Sayyidi Abubakar. In ka ɗauko ɓangaren cewa, duk su sallama wa Sayyidi Ali. In ka ɗauko imani, sun sallama wa Sayyidi Umar. In ka ɗauko takawa, sun sallama wa Sayyidi Abubakar. Amma da manzon Allah ya game gaba ɗaya, ya ce Sayyidi Abubakar ya fi ku da ne da soyayya, da soyayya ta fi ku duka. Manzon Allah ya ba shi wannan. Shi yasa da manzon Allah ya wafati, Sayyidi Umar ya cire takobi, ya ce manzon Allah ya bai rasu ba. Duk wanda ya ce manzon Allah ya wafati sai na ɗauke kanshi. Jikin kowa ya sanyi, dan an san zai aika mutum lafiya. Can sai ga Sayyidi Abubakar ce wani abu ya faru, amma Umar fa ya ce manzon Allah bai rasu ba, kaza kaza. Sayyidi Abubakar da ya ce kai, ba ni takobi. Shugaban sa ya riga ya sallama mai, jikinsa da rawa ya mika masa, ya ce ka manta Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza? Ya ce wallahi saboda tashi hankali na manta da ayoyin nan kamar ban taɓa jin su. Sannan ya ba da dama aka gitta manzon Allah, aka je aka ce. Sannan shine farkon wanda ya ce masa Sayyidi Abubakar, na yi maka mubaya'a, kai ne halifa Annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai suka yi ta yi, suka yi ta yi, Sayyidi Ali shi ne bai zo ba. Shi kuma shi ne ƙofar ilimi, babu wanda zai iya zuwa ya tinkare shi. Ana ta jiran Sayyidi Ali bai zo ba. Yaya ake ciki? Wallahi Imamu bai zo ba, ba kuma mu iya zuwa wajensa. Sai bayan wata 6 Allah ya karɓi Sayyida Fatima, an je an binne ta. Sai ga Imamu Ali ya zo gidan Sayyidi Abubakar. Sai Ali, yau kai ne? Ce ƙwarai ni ne. Ya ce ba na hannunka yi maka mubaya'a, kai ne halifan Annabi Muhammad. Ya ce abin da ya sa tuntuni ban yi maka mubaya'a ba, ni a wajena, a ilimin da Allah ya bani, Sayyida Fatima ita ce halifan manzon Allah. Ya ce amma tun da ta wuce, duk faɗin ƙasa Allah yau kai ka cancanta. Shi ne malamai suka ce Sayyida Fatima ita take ɗauke da asararan baɗini na manzon Allah. Sayyidi Abubakar lokacin da suka yi tare wata 6 na tare, shi yake ɗauke da asararan zahiri. To bayan ta wuce sai aka haɗa Sayyidi Abubakar zahirin gaba ɗaya. Gaba ɗaya sai khilafa ta yi mai. Abin da nake son ku gane, Sallallahu alaihi wasallam babu irinsa ga Allah. In yayi abu, Allah na cewa shi yayi, yakan gaji lamarin. Sannan manzon Allah masoyin mu ne, yana ƙaunar mu fiye da inda muke son kanmu. Sannan ba hanyar da za ka bi karama sai ka so mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ta tabbata ga Maulana Shehu Tijjani, wanda yake faɗa cikin haƙƙin sai yake cewa qadama ya hatani ala raqabati kulli waliyyin lillahi min ladun adama ila nafhi fi sur. Yace kafafuwan nan nawa guda biyu, Shehu Tijjani, sun take wuyayen waliyan Allah tun daga farkon duniya har ƙarshe. To akwai maganganu da yawa, babu lokaci akan Shehu Tijjani. To sai ka rasa yaya za a yi ka gane waye Shehu Tijjani. Sai Shehu Atiku ya warkar da mu cikin baiti ɗaya, dan duk mun rufe. To wannan Shehu Tijjani an ce kudubi ne maktumi, ta ina za ka fara, yaya za a yi? Sai Shehu Atiku ya ce ka huta da wannan baiti, ce fa kai ne hatimu ba shakka, ashe kuma talikai duk fa babu fa wanda ya san ka fa sai Muktaru kakanka. Habibullah ya san ci kakka wahalar da kanka, babu wanda ya san shi Tijjani sai mu ba. Kamar yadda shi Ibrahim shi ma ya ce kakka wahala, ba wanda ya san manzon Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifu ghayra lahi. Shehu ya ce kuna ta wahala, kuna kusan baki, an wuce waje, an yi menene. Ya ce wa ma ya san shi? Ai Allah kawai ya san shi. Shehu Atiku ya ce to kuma kuna ta wahala, Shehu Tijjani sai ka gano cikakka wahala, manzon Allah ɗaya ya san shi. Da Allah ta tabbata ga halifan Shehu Tijjani, magajin sirrin Shehu Tijjani, Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake faɗa a cikin haƙƙin sa yake cewa fa hal absarat aynaka bi sa'ir suluki wa jazbi wal ulum fuyudu. Wani baiti ke cewa shuhudi li aini zati tayyaba li Aisha qadiman atani nuruhu haythu ma rusha. Wani baiti yake cewa a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fa ba habibullahi bal ghayru ma wa ma. Wani waje yake cewa fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Shehu ya ce tun da kuke nema fa ni kuna nema na, ni Shehu ya ce babu ni fa. Yace ni babu ni. Yace saboda menene? Tuntuni zatin jikina na ba manzon Allah, raina da ke motsa gangan jikina na ba manzon Allah, ƴaƴana na ba manzon Allah, Mata na ba manzon Allah, wanda ya riko da ni har abada na ba manzon Allah. Yace ina nake? Yasa wani bai take cewa fa in yaku jismani bisin gani innani bi ruhi la da zakal amin mubarak. Idan kana neman gangan jikina, tafi Kaula. Idan kana neman ruhi na, ka je Madina manzon Allah, saboda na ba da kulliya ta duka ga manzon Allah. Saboda haka in ka zo nema na, ba za ka same ni ba sai wa? Sai manzon Allah. Kada hababtuhu hatta arani kuntuhu. Da wannan nake amfani da wannan dama in yi gaisuwa ga 'yan uwa a cikin addinin musulunci, 'yan uwa na 'yan dariƙa, 'yan uwa na 'yan faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, yana cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce in ya muna ni'ima muka ganta muka gode, zai tabbatar ya ƙara mana. Idan ya muna ni'ima muka ki gani muka mutunce, zai ƙwace wannan da ya yi, kuma azaba sa mai tsanani ce. Allah ya muna baiwa da yawa, musamman haɗuwar mu da Allah nan. In muka duba ko ba komai, sai wannan aya da zan karanta ta ishe mu arziki. Haɗuwar mu ya nuna mu masu imani ne kuma mun yi aiki mai kyau. Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum rahmanu wudda. Wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau, sai in sanya soyayya a tsakaninsu. Ba ku taɓa gani na ba sai yau, ban taɓa ganin ku ba sai yau, amma kuna suna, ni ma ina son ku. Dan me? Dan Allah. Wa ya sa muna soyayya? Allah. Dan me? Dan mun yi imani da shi, mun yi aiki mai kyau. Saboda haka sai sanya soyayya a tsakaninmu. Muna godiya. Yau mukaddima ne, gobe za mu yi karatu insha Allah. Muna godiya ga Sheikh Suleiman. Ko ba mu san shi ba, abin da ya faru tsakanin mu da shi gaban jini Shehu Ibrahim ya isa musamman ne shi. Sannan shi kuma ya yi alfahari da abin kuma zai ƙara. Abin da ya sa na ce wannan, akwai jika Shehu Ibrahim da zan faɗa. Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani Yas Khalifa, yana khalifan mu Shehu Ibrahim. Ya kira ƙaninsa Shehu Quraish, ya ce ka tashi daga nan Kaula ka tafi garin Gusau ka ɗaura mun auren Sharif Nura da Mamsi. Muna tare da Kusku a wani gari, muna Ilori tare da Abayi Yawo, Allah ya saka mai alkhairi. Sai ga waya, Shehu Tijjani ya turo Shehu Quraish, kuma ya ce ɗaura aurenka da Mamsi, kuma ya ce ɗaura a yau. Ni kuma ina Ilori. Haka muka biyo hanya, muka yi tudu. Ko da muka shigo kusa muna ganin an gaba su. Ina zuwa kai tsaye na je na ga Shehu Quraish, muka gaisa. Ko san abin da ya ce mu? Sai ya ce Sharif, na gode maka, albarkacinka halifan Shehu Ibrahim ya ga na cancanci ya tada ni in zo in yi mai wani aiki a Najeriya. Wannan abun alfahari ne ni a waje. Sannan ya ce a ɗaura yanzu ko sai gobe? Ce ina neman alfarma gobe ƙarfe 10. Kuma haka aka yi. Abin da ya sa ni kawo wannan maganar, ce wanda ya yi, Sharif na gode, albarkacinka Shehu Tijjani halifan Shehu Ibrahim ya ga na cancanci in taso in zo in yi mai wani aiki. Ya ce Shehu Ibrahim bai isa wani aiki har a ƙasar Najeriya. To haka ya faru da Shehu Suleiman. Mun gamu da shi a kusa gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anha, sai da Hafsa. Muka gaisa, ce Sharif, a Agadas babu wanda zai kula da kai ya yi manyan da nake so a cikin da sai Shehu Suleiman. Ya ce ga ta ce mai ga Sharif zai zo wajen ka gobe, ka je ka yi shiru. Alhamdulillahi, su bayan Allah in ɗayan Shehu suka yi musu magana gani suke Shehu Ibrahim ya yi magana. Ya kira waya ban san iyaka ba.
Muna ina, mun kawo ina, sai ga wani uzuri wanda ba mu san yadda za mu yi da shi ba ya zo, muka ba shi, muka je muka yi wannan uzuri. Amma na kasa kiran sai da gaya mata zuwa, sai na kudurce a zuciyata sai na cika wannan alƙawarin da na yi da ita cewa zan zo mu haɗu da wannan bawan Allah. Kullum isa, kullum isa. Wannan fitowar daga garin Gusau, jihar Zamfara State, ba mu tsaya ko ina ba sai Zandar. Zandar da muka gaisa da Sheikh Muhammadu Munir Khalifa, Allah ya saka mai da alkhairi. Na ce wannan tafiya ba ta gaba, zan cika alƙawarin sai da ne, zan je da Sheikh Suleiman a Agadas. Saboda haka zan kwana saboda dare yayi, da asuba an kama hanya. To sai karama su shi ma ta motsa, sai jiki na yi nauyi, sai na sake kwana. Shi ne sanadiyyar da ya sa har mutane suka gani. Amma abin da na fito tun daga kusa mu zo nan saboda Sheikh Suleiman gan shi da mu cika wannan alƙawari mun shigo, dan maganar Shehu Ibrahim ba a wasa da ita. Kuma daga nan in mun tashi gida za mu rayuwarmu da dukiyarmu duka hidimar Allah ne da manzon Allah da hidimar Shehu Ibrahim. Motar mu kawai da zo muke magana da mushko, man da muka sha muka zo nan ya fi naira 250,000. Komawa ma kuma sai ya ci haka. Amma wannan ba shi ne a cikin gaban mu. Hidindimun da suke gaban mu ba shi ne gaban mu ba. Ciwon jiki da yake damu ba shi ne gaban mu. A'a, mu sauke wannan nauyi shi ne a gaban mu. Da haka muna godiya ga Sheikh Suleiman, kuma mun tabbatar da cewa yana da girma, yana da daraja, yana da alfarma a fadar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Dan alwalad sirrul abi walillahi izzul abdi izzu maliki. Maganar sai da maganar Shehu Ibrahim ne, maganar Shehu Ibrahim maganar Shehu Tijjani ce, maganar Shehu Tijjani magana ce ta manzon Allah manzon Allah magana ce ta Allah.
Sallallahu alaihi
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan muna ne ba ga Sheikh Suleiman ya yi muna godiya ga Malam Ibrahim Inyass. Kuma muna mai bishara idan Allah ya bashi irin sakuru a cikin ƙasar da suka shi ya yi ƙoƙari da mu fiye da tun daga can da ya ji ga bakin wane ne, ya ce to tun daga nan mu bakin sa, bakin shehunsa, bakin sa. Shi ya dinga kulawa, ya dinga kulawa, suna magana da shehu har muka shigo. Shehu da kansa ya tare mu, ya zaunar da mu, bai koma gida ba, duk abin da ake so sai da aka kawo, kuma ya bar muna shi yana ta kula da mu, duk abin da muke so yana yi muna. Muna fatan yadda ya hidimta mana muka gan shi ya gan mu, ya shaida mu muka shaida shi, Allah ya sa mu gan ku gan mu, ku shaida mu mu shaida ku a gaban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Alihi wa sallam. Mutanen wannan zawiya Sheikh Suleiman ya kawo mu, mu gode wa Allah. Akwai zawiyoyi da yawa, amma ya ce zawiya ta farko da za mu ziyarta ita ce wannan zawiya. Wannan arziki ne ba ƙarami ba. Wani ya zo da shi Ibrahim ya karya, ya ce ni sharifi ne. Shi Ibrahim ya miƙe, ya ba shi shimfiɗarsa, ya kwance rawaninsa, ya zuba duk abin da yake da shi, ya ce wa almajiransa bismillah. Kowa ya yi hidima, amma cikin almajiran akwai wanda sun san wannan ba sharifi ba ne, amma ba su iya hanawa kuma ba su iya magana saboda girman Shehu. Shehu ya riƙa shi ya tafi. Bayan ya tafi sai Shehu ya dawo, sai ce da yawa daga cikin ku suna hukuntar wannan ba sharifi ba ne. Suka yi mamaki, suka sunkuyar da kai, amma sun san gausin zamani ya san komai. Sai Shehu ya ce na fi kusan da sa. Shehu ya ce na san ba sharifi ba, ba shi ne wani dan wani, jikan wani, na gida kaza, lamba kaza, mai sana'a kaza. Shehu ya ce na san ba sharifi ba ne, bai haɗa komai da annabi ba. Shehu ya ce abin da nake so ku gane, gida nawa ya wuce kafin ya zo gidana? Shehu ya wuce gida da yawa. Mutum nawa ya wuce kafin ya zo waje na? Ya wuce mutane da yawa. Shehu ya ce a shi ya yi min shaida gidana ya fi gidan kowa san manzon Allah. Da ina da zato akwai gidan da ya fi nawa san manzon Allah, can zai je kare. Ni ya yi min shaida na fi kowa san manzon Allah. Da yana zato akwai wanda ya fi ni, can zai je.
Shehu ya ce wanda ya maka shaida kai masoyin manzon Allah ne, in ka ba shi duniya da abin da ke ciki baka biya shi ba. Saboda haka jikokin manzon Allah ingantattu sanannu wanda Shehu Ibrahim ya yi mu'amala da su a ɗakin da aka haife sai Shehu Ibrahim ya kwana 9. Sannan a cikin Rihla Hijaziya yake cewa wa shara'at nafsi matalaqitu Abdul Majid wa safari waqt ahadu Agege hum haqiqiyuna wa qaumu karamina mahbubina. Sheikh Suleiman ya ga sharifai tantagarya, ga zawurori da yawa, ga gidaje da yawa, ya wuce duka ya ce a zo nan. Wannan arziki ya kamata mu gani mu gode. In muka gode sai Allah ya kara muna asararai da ke ciki, sai Allah ya ba mu. Sannan wannan alkhairin da ya muna ya haɗa mu a nan, da za mu ba shi duniya da abin da ke ciki, wallahi ba mu biya shi ba. Sannan ku yi ƙoƙari duk inda kuka gani Allah mai himma, ku riƙe shi, ku bi shi, ku taimake shi, sai ku tsira tare, a mutu tare, a tsira tare. A ba da goyon baya, a ba da haɗin kai. Kan ku duba wani abu, ku duba Allah da manzon Allah. In za ka yi abu, ka yi shi don wa? In za ka bar shi, ka bar shi don wa? Dan Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya umarce mu. Haka shehannai na wannan gari, Allah ya ƙara musu albarka. Da cijai na wannan gari, Allah ya ƙara musu albarka. Najeriya da Nijar, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mu da danko na zumunci. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha.
Fatiha, salatul Fatiha.
أنت لها يا إلهي بسر بسم الله الحمد لله.